Littafi ɗaurin ɓoye kashi na 29, Safiya Abdullahi Musa Huguma marubuciya, har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Ko alamun kunya babu a tare da shi, bare kuma a ce ya waske. Hai, na shirya. Ajiye remote ɗin hannun shi ya nuna mata hanya da hannun shi alamu ta yi gaba. Ko sau ɗaya bai ɗauki ido daga kanta ba lokacin da take takawa. Kamar wadda ake busa wa sarewa haka take takawa. Dab da za su shige shashin Ammi ta ji ya riƙo hannunta ta baya ya jawo ta baya, saura kaɗan ta faɗo ƙirjinsa. Ta ɗaga kai tana kallon shi. Ƙwayan idanunsu suka haɗu da na juna. Ya saukar da idanun shi zuwa kan ƙaramin bakinta wadda ya ƙawatu da jambaki wadda ya ƙara masa taushi. Yatsan shi yasa ya lakuto jambakin nan ya ci gaba da duban fuskanta. Kin san yadda jambaki yake miki kyau kuwa? Allah dai ya sa baki sawa a makaranta. Abin da yake son faɗa mata kenan, don iya gaskiyarsa kenan. To sai dai kuma ba zai so ta fassara maganar da wata siga ta daban ba. A daidai lokacin da Rahama ta zo kenan cikin falo, tana hango su, ranta yayi ƙololuwar ɓaci. Ta ci gaba da ji wai yau tana sai ta nuna wa Aisha iyakarta, inda ta miƙe tsam ta isa saman teburi wadda tun ɗazu Mus'af ke mata magana ta zo bata taso ba, dan yau Amme ba za ta sauko ba saboda ciwon ƙafarta da yake damunta. Ɗauke kanta kawai ta yi tana jin wani irin nauyi na ratsa ta. Shi ma ya basar ya ci gaba da riƙon hannunta zuwa falo. Ina Ammi? Khalifa ya soma tambaya sanda suke tsaye shi da Aisha bayan sun gama gaida shi. Tana sama, ƙafarta ne ya ɗan matsa mata. Ok, to bari mu ganta. Ya faɗi haka yana yin gaba. Aisha za ta bi shi, Mus'ab ya sake cewa, amma yaya ta ce idan kun zo fa ku fara cin abinci tukunna. Ya san ta faɗi haka ne saboda ta san halin kowa daga cikinsu. Anti, ko wata fita ta musamman za ku yi da yaya ne? Haidar ya yi magana da murmushi yana duban Aisha. Murmushin ta yi kawai tare da cewa, me ka gani wannan kyau haka? Khalifa da ke zuba ruwa a kofi ya tsaya ba tare da ya zauna ba, ya ɗaga kai ya dubi Haidar. Haka kawai ya ji wani iri da daban. Ita kanta Aisha bata lura da haka ba, kawai murmushi ta yi. Ba na son zolaya, Haidar. Allah ko? Ai wallahi ba ƙaramin kyau kika yi ba, ga guri ki zauna, dama ina son mu yi wata magana. Yayi magana yana nuna mata kujeran da ke kusa da shi, duk da cewa akwai empty kujera wadda ke tsakanin su. Zauna a nan, Khalifa ya magana a kausashe yana ja mata kujeran da yake tsaye a bayanta. Yana jin wani irin yanayi na rashin daɗi a ran shi wadda bai san dalilin haka ba. Bai ankara ba sai da ya ga duka suna kallon shi da Rahama, dan Mus'af ya duƙufa ne yana danna wayar shi wanda bai wuce chatting yake ba, yayin da Amal ta mai da hankalinta wajen zuba lemo tana sha, wadda idan ka ƙare mata kallo a hankali zaka ce hankalinta ba a wajen yake ba. Sai da ta zauna ya ja kusa da ita ya zauna. Amal, zuba mini abinci, ya yi magana a dake. Dubanta ta kai ga Amal ɗin, sai ta ga fuskarta a washe ba kamar ɗazu ba. Ta ajiye kofin hannunta ta miƙe tsaye tana ɗauko plate wadda ta ga yana gaban Aisha. Haka kawai sai ta ji haushi ya kama ta. Mai kenan? Me yake nufi? Raini yake so ya ja mata ko kuwa? Dafe hannun Amal kawai ta yi suka haɗa idanu, ta sakar mata murmushi. Ki yi zaman ki shi ala dole yau ba zan yi komai ba, bayan ya sani idan ina kusa da shi lokaci na ne, lokaci na duka nashi ne, komai nawa nashi ne, ba Amal kawai ba. Amsar ɗin ya ba wa wani yanayi, hatta Rahama da ke gefe sai da ta ji wani irin yanayi. Shi kanshi uban gayyar tsokano abin kawai dama ya wadda shi kansa bai san me yasa ya yi haka ba. Ya san dai bai ji daɗin yabon da Haidar ya yi wa adonta ba ne kawai ya ɓata mishi rai. Love is sauri Mus'af ya yi sauri rufe bakinsa daga subutar bakin da ya so yi, sai ya soma yi ma Haidar gulma ƙasa ƙasa. Za dai ki faɗi gaskiya idan kishi kika ji, tun da shi dai ga wacce ce ta zuba masa abinci, in ji Rahamata. Ta faɗi haka tana kumshe dariyarta, duk da cewa dariyar ba wai har cikin ranta take yi ba, ta faɗi haka da biyu ne. Babu damuwa idan ma kishin ne, ai na isa ta yi kishi na ne, ita ɗin ma ta maida mata rai a kwance. Kai zaka ce da wasa take magana. Ta ja filet ɗin ɗinta, Rahama ta soma juya abincin tana cewa, namiji dai mijin mata huɗu ne, enough, ki ci abincin ki kawai. Abin da ya ce wa Rahama kenan yana duban Aisha. Ba ni abinci na ci. Yayi magana yana zuba wa Aisha ido, shi kaɗai ya hanko ɓacin ran da yake kwance a fuskanta bayan murmushin da take yi. Fushin nan na menene? Abin da bai taɓa gani a tattare da ita ba kenan. Miƙewa Rahama ta yi ta bar abincin, ta sauka daga wajen ɗin, ta fice daga falon baki ɗaya. Wajen ya yi tsit. Cikin nutsuwa ta zuba mishi komai ta tura gaban shi, ta samu waje ta zauna bayan ta zuba kunun gyaɗa a kofi wadda Ammi aka yi wa shi ta sha ta rage mata, saboda kusan ita da Ammi sun fi son cima iri ɗaya. Haidar da Mus'ab suka miƙe tare suka bar musu gun ɗin su ma. Wannan sa ido na Rahama ne ya soma yin yawa, ya kamata ya Khalifa ya ɗauki mataki ba. Haidar ne ya magana cikin jin haushi da ɓacin rai. I don't know why suka addabi mutane, kowace ta zauna a gidan ubansu mana, ta kasa, Mus'ab ya amsa masa yana jan tsaki shi ɗin ma. Daga idanunta ta yi ta dubi Amal, ta ga tana satar kallon su yau duka duka dai sai ta yi maganin masu shegen sa idon nan ita ma. Take ta dire kofin hannunta ta jawo plate ɗin da ke gaban Khalifa, ta amshi cokalin hannun shi ta ɗebo lomar abincin. Ta yi magana tana gyaɗa kanta, cikin mamaki yake kallon ta, ya buɗe mata baki da idanuwa wadda hakan ya sa suka sake girma suka fito. Karɓa mana, ka ce mini kana jin yunwa, ta yi magana a shagwabe wadda hakan ya yi mugun taɓa zuciyar shi sosai. Murmushi ya sakar mata, idanun shi na cikin nata, tana jin mugun nauyi amma haka ta dake. Don't bother please, zan ci da kaina, bana so ki wahala sosai yau ɗin nan, ya furta cikin wani irin salo da yanga wadda ya kusa tarwatsa zuciyar Amal, wadda ya tilasta mata ta bar wajen da hanzari, wadda ya yi tasiri mai girma a zuciyar Aisha da ya sa ya jikinta ya laushi. Ya sakar masa kawai ta yi ganin Amal ta bar wajen, da sauri ya kamo hannunta ya riƙe gam cikin nashi. Ai baki isa ba wallahi, sai kin ƙarisa abin da kika yi niyya. Kin san akwai 'yan sa ido da suke shige da fice ko? Haka dole ne ya hana ta tashi daga wajen, duk da ta ƙi yadda da bashi abincin, sai da ya ci gaba da ci da kanshi. Jifa jifa idanun shi na kanta yana makin me yake son sauya shi daga ainihin halayyarsa haka. Ita ce ta soma gaba ta je ta gaida Ammi, bata tsaya jiran shi ba ta wuce. A haka dai take jin haushin Amal da Rahama yau baki ɗaya, wadda bata taɓa jin hakan a ranta kamar na yau ba. Tun da wuri ta je ta yi shirin kwanciyarta saboda tafiyan da ya ce mata za su yi gobe, wadda bata san na menene ba ne. Ko cikin gida bata ƙara shiga ba, kuma dama ba ta sha'awar shiga dan ta tsani kallon ƙwaƙwaf da Rahama suke mata, inda ta dinga bin su da kallo ita da Khalifa kamar wadda suke zaman dadiro. Tsaki ta ja saboda tuno da haka da ta yi, ya kamata ta yi wa abin tufkar hanci ko ma menene fa. Khalifa ya biya sadakinta, no need a samu mutanen da za su dinga sa musu ido. Ta yi kyau a cikin red night gown ɗinta wadda ya lulluɓe ta lulluɓe kanta da farin mayafi. Za ka rantse da Allah ba shigar bacci ta yi ba saboda yadda kayan nan suka mata kyau. Ƙaramar jakarta ta buɗe ta zuba kayanta kala biyu da duk abin da za ta buƙata, duk da bata san adadin kwanakin da za su yi a can ba. Ta haɗa komai da komai nata tsaf, sai kuma shirin da ta yi cikin jakar. Kayan nan ya yi kyau, ta buɗe ta zuba nashi kala biyu, shi ma ta shirya masa komai da komai a ciki. Da ta kammala da sabgar tata, sannan ta ɗauki system ɗinta da Haidar ya saya musu su biyu da shi da ita kala ɗaya. Ta fito falo tana son ta kalli wani fim ɗin da ta taɓa ganin tallan shi, inda ta baiwa Haidar ya mata downloading nashi. Kan doguwar kujerar nan kawai ta miƙe abinta, ta ɗora system a saman cinyarta ta kunna ta, sai da komai ya daidaita ta lalubo fim ɗin nan ta soma kallo. Sosai da sosai hankalinta ya tafi akan fim ɗin, dalilin da yasa bata ji takun shigowarsa ba kenan. Ya hango bayanta ya wuce bedroom. Tsayuwa yayi yana kallon kayan da ta shirya, komai a tsare, daga gani ka san ta san me take yi. A ka'idar shi baya tafiya da kaya idan tafiya ta same shi, amma wannan karo sai yana jin ba zai iya ignoring ɗinta akan abin da ta yi ba. Ya mai da jakar ya zuge da murmushi, sannan ya sake dawowa falo. A hankali ya taka ya tsaya a bayan ta, hannun shi a harɗe kamar yadda al'adar tsayuwar shi take. Ya zuba wa screen ɗin system ɗinta ido yana kallon abin da take kallo wadda ya ɗauke mata hankali. Murmushi ya yi lokaci guda saboda yadda fim ɗin nan yake tafiya. Fim ne da yake cike da soyayya wadda ake buga soyayya na mutuwa. Ta tuno da lokacin da Hanan ke bata labarin fim ɗin. A lokacin kallon shirme take yi wa Hanan da ta ɓata lokacinta. Wani irin filin ne yake so ya taso mata na ƙauna wadda ta je yana shiga zuciyarta, yadda jaruman ciki take tafiyar da soyayyarta ita da jarumin wadda ke ratsa zuciyar masoya. Miƙewa ta yi haɗi da ware hannunta game da fidda murmushi daga fuskanta duk lokacin da aka gama wani sim wadda hakan ya mata, wadda hakan ya sa ta dunguri Khalifa da ke tsaye a bayanta. Yana taya ta kallo ba tare da ta sani ba. Da hanzari ta waiwaya suka haɗa ido yadda ta gan shi a tsaye tsam, wadda hakan ya nuna mata ya jima a wajen. Gabanta ya faɗi, kunya ya kama ta. Yanzu haka kenan ya ga duk yadda take abubuwa ne na kallon fim nan. Allah dai ya rufa mata asiri, ba wani fim ɗin banza take kallo ba. Waskewa ta yi tana tsaye da fim ɗin nan tare da rufe system ɗin.
Hannunsa ya sa ya zagayo inda take. Shi kansa fim ɗin nan yana ya taɓa wani shashi na zuciyarsa. Zai iya cewa tun wancan lokaci da ya shuɗe zuciyarsa take rufe, bai taɓa ba da ƙofa ga wata ‘ya mace ba bare ya ji me ake ji ko kuma ya ɗanɗani irin abin da masu soyayya ke ɗanɗana. Hannunsa ya sa zai gyara ƙafafuwanta da ke miƙe don ya samu wajen zama. Santala santalan cinyoyinta ya bi da kallo. Ya bi kafan nata da kallo, wadda da sauri ta tankwashe kafarta tana haɗa rai. Bai ce mata komai ba, ya sa hannun shi ya ɗauke system ɗin, ya jawo ƙaramin teburin da ke gaban su ya ajiye a samanta, ya danna play na fim ɗin ya ci gaba da yi. Ji take yi ba za ta iya zama su kalli fim a tare ba, duk da ba na baɗala ba ne, amma soyayyar da ke ciki mai zafi ce, akwai kunya, tana jin nauyinsa sosai. Saboda haka ta miƙe da sauri za ta bar wurin. Tarab tsintsiyar hannunta ya janyo ta baya, wadda hakan ya sa ta koma ta zauna ba tare da ta shirya ba. Zaman da ta yin ya fi na ɗazu kusanci tsakaninsu. Zauna ki kalla abinki, ta yaki kawai zan yi. Babu yadda ta iya saboda yadda ya dabaibaye ta. Idanuwanta ta zuba dim tun tana takure har ta saki jikinta. Fim ɗin nan ya ci gaba da gwargwajewa. Zite ba za ta iya daurewa ba, abin ya mata nauyi da yawa, har ga zaman shi a gefenta duk ta ƙara takura wadda yake rura wa zuciyarta wuta. A haka dai kawai ta ji zuciyarta tamkar zai narke, sai kawai ta rarumi system ɗin nan ta soma yunƙurin kashe ta baki ɗaya. A hankali ya ɗora hannun shi saman nata, ta ɗago ta kalli ƙwayar idanunsa karo na farko. Wani kallo yake binta da shi kamar wadda ke jin bacci. Manyan idanunsa nan sun ɗan risina, sun rage girma. Wani abu ne ya tsargu mata. Ta soma yunƙurin zame hannunta domin ta gudu ta bar masa system ɗin baki ɗaya, amma ya ƙi bata space ɗin haka. Kin san me? Ya yi magana cikin sanyin murya da taushi. In dai ka ga mutum na yawan kallon fina-finan soyayya, aure yake so. Idanunta ta zare haɗi da duban shi. Aure kaman yaya? Me yake nufi? Me yasa zai fassara ta haka? Yaushe kika so kallo, Humaira? Ya kira sunanta da wani irin tone wadda ya ƙara wa zuciyarta bugu. Ta kasa daurewa, ta ci gaba da yunƙurin zame hannunta, duk da haka a banza. Tafin hannun shi yasa a cikin nata yana murzawa a hankali, yana jin har cikin jikinsa kamar zai fita daga control ɗinsa, amma ya kasa tsaye da kanshi. Shi kanshi bai san me yasa yake jin haka a zuciyarsa ba. Tell me mana please, ya Khalifa. Dan Allah ka ɗan sakar min hannuna, ta yi magana a narke kamar mai shirin kuka. Sai dai kasalar da ya sauko mata ne ya sanya ta fidda sautin wannan yanayi ɗin. Sautin kiɗan wayar shi da ya tashi ne wadda ya ɗauko ya dawo da shi daidai. Ya zame hannun shi daga nata, ya soma lalubo waya, wadda ya bata damar miƙewa ta fice daga falo zuwa ɗaki da gudu gudu, sauri sauri. Ya bi ta da kallo, ta koma kamar ƙaramin ƙaramin yaron da aka biyo wadda yake son ya cimma mamar shi ya ɓuya a bayanta. Mahmud ne yake kiran shi. Sallama ya bayan ya ɗaga waya. Kana ina na maka har miss call uku? Da yaushe kenan? Yanzu mana. Wannan fa kira na huɗu kenan da na yi maka baka ji ba. Cikin mamaki ya ɗaga wayar daga kunnen shi ya kalli screen. Tabbas ga alamun miss call ya nuna, amma sai ya riƙe. To ni dai ban ji ba. Ka ce min kana angwanci mana, tunda ka dawo babu wanda ya ji motsinka a kamfani. Kalmar angwancin nan ne ta sa shi sakin sihirtaccen murmushi, yana so ya yi nazari a kanta, amma surutun Mahmud ya hana. A haka ya biye mishi suka tattauna maganganun da za su tattauna. Daga ƙarshe ya buƙaci ko zai shigo kamfani. A gobe zan je Lagos. Me za ka yi a can? Ni da Humaira ne honeymoon, ya tambaye shi cikin shaƙiyanci. Laifi ne? Ko kaɗan ba laifi ba ne, amma dai Lagos ina ga ta muku kaɗan ai. Ka manta da tsohon tuzuru ne kai ɗin, ga kuma 'yan mata kala-kala. Ya faɗi haka da tsokana. Dariya ne ta so kuɓuce masa, ya danne a barsa. Shi dai bai san bai ma kai can inda Mahmud ɗin yake ba ko kaɗan a ransa. Kaga sai da safe. A miƙa mini gaisuwa. Bai saurare shi ba, kawai ya yanke kiran abinsa tare da murmushi yana juya maganar da suka yi da Mahmud. A haka ya dinga juya maganar a ransa kamar dai tana so ta masa tasiri. A nitse jawo system ɗin nan zai kashe mata abinta. Babban hoton Haidar da yake kan sikirin ɗin ne ta cikin ƙananan kaya, wadda ya yi kyau, suna nan ƙwarai-ƙwarai fiye da ma Mus'ab. Haka zalika ko ta fannin halayya suna kama sosai. Inda ya tsaya yana duban hoton, ya ja tsaki kawai ya juya bayan system ɗin, ya ga irin ta Haidar ce sak. Ya ƙara jan tsaki, bai san dalili ba, ya kashe ta baki ɗaya, ya haɗa ta da caja, ya nufi study room ɗin shi ya ajiye ta a can. Tunda ta shige ɗaki take kwance rubda ciki kan gado, sai take jin kamar nata ne.
Haka take kwance inda ya zo ɗaya side ɗin tun da ya taso ta daga falo ta dawo ciki. A hankali komai ya fara dawo mata a ƙwaƙwalwarta. Wani yanayin da bata san na menene ba ya fara bin jiki da jini da zuciyarta. Ta jima kafin ta gyara kwanciyarta, inda ta juya ta fuskanci ɗaya shashi. Hoton fuskar Khalifa ta soma yi mata yawo, manyan idanun shi masu kyau da haske, kwantaccen sajen da ke fuskar shi zagaye da haɓan shi zuwa ƙasan hancinsa, dogon hancinsa mai ɗan tudu kalar pink da leɓɓansa masu matuƙar kyau da ɗan tudu, cikakken gashin giran da yake da shi wadda ya ƙara ƙawata fuskan shi da zarazaran gashin idanunsa masu tsayi, fararen haƙoransa, inda ta ture su waje guda tana jin wani kunya na kama ta. Cusa kanta ta yi cikin filo tana tuhumar kanta, me ya kai ta fasalta siffar ɗa namiji idan ba rashin ta ido ba? Murmushi ya ƙwace mata, ta sake cusa kanta cikin filulluka tana dariya kamar wadda za a kama ta. Da misalin ƙarfe 10 na safiya, a tsaye a harabar farfajiyar gidan, motoci ne guda huɗu, kowacce da direbanta, suna jiran fitowar Boss Khalifa. Daga ciki Aisha ce a tsaye tana zaune gaban Ammi riƙe da kofin kunu mai ɗan ɗumi da ƙosai wadda tun da safe su Atika suka shige kicin suka yi shi bisa umarnin Ammi, wadda ta tsare Aisha tana sha. Maza ki shanye wannan na hannunki, a yi tafiya ciki babu komai, zaki je ki biya ma wancan mai tsarin abincin safiya sai hantsi. Ya dubi ludayi. Ta yi magana tana duban Aisha cikin so da ƙauna da tausayi, tana mata fatan wannan karo so sauran matsalanta ya kawo ƙarshe, tana mata fata yau ta kasance cikin farin ciki. Ta tabbata bata san inda za su je ba, da tuntuni hankalinta a tashe yake yanzu. Murmushi kawai ta yi ta dire kofin hannunta wadda ta tilasta wa kanta shanye shi ko don farin cikin Ammi ko kefa. Ammi ta yi magana cike da jin daɗin yadda ta cika cikinta. Na gode, Ammi, ta yi magana kanta na ƙasa tana ƙoƙarin danne raunin zuciyarta. Haka kawai umminta ta faɗo mata. Kulawar da ta samu a wajen Ammi a ɗan zaman da suka yi da ita, bata taɓa ganin kwatankwacinta ba daga wajen umminta. Ta lura da haka sauyawar fuskar Aisha, ba ta so ta fuskanci komai ko yanayinta ya sauya tun yanzu. Hakan ya sa ta nufi barandar da zancen Aishatu sarkin godiya. Murmushi suka sake a tare, sai shiru ne ya ratsa falo. Cikin haka takun takalman Khalifa suka ratso falo. A hankali ta ɗaga kai da niyyar satar kallon su, tarab ya kama ta. Ta yi ƙoƙarin ɗauke idonta daga kanshi, amma kamar ya riƙe ta da wani irin mayan ƙarfe. Wani irin mugun kyau ne ya mata a cikin suit, kamar yadda suka zamo su ne kusa rabin rabin kayansa. Komai nashi na daban ne cikin gayu da tsafta da nutsuwa. Da ƙyar ta iya ta ƙwace kanta ta ɗauke idanunta daga kanshi. Gaisawa suka yi da Amme, ya ɗora da tambayar lafiyanta. Suna tsaka da haka Rahama ta shigo falo ɗauke da kofunan tangaran guda biyu a hannunta. Ya Khalifa, ga kofi, ta yi magana cikin salo tana son miƙa mishi bayan ta zauna dab da Aisha tana mata sainin ta tantance na rigar da ke jikin Aisha. Aisha ce ta matsa ta amsa, ta kai hancinta ta shinshina, sai kawai ta yamutsa fuska kaɗan tana duban shi. Zaka sha ne? Ta yi tambayar tana ɗan takure fuskanta da hancinta. Ya kashe mata idon shi ɗaya sannan ya mata nuni da a'a. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Aisha ba. Ta waiwaya ta dubi Rahama. Sorry Anti Rahama, ya ƙoshi ba, ta yi magana tana yin ƙasa ƙasa da kanta yadda Ammi ba za ta ankare da abin da ke faruwa ba. Ba ƙaramin shaƙa Rahama ta yi ba, uwa uba kiranta da anti anti da Aisha ta yi. Eh, ta girme ta domin sa'ar Khalifa ce ita. Babu abin da ta tsana a duniya irin a ƙara mata shekaru ko a bayyanar da shekarun nata a duniya. Mamaki ne ke cinta a ranta yadda Aisha ke yi abubuwa a yanzu, kishin ta fiye da na baya wadda ya ci karanta. Bata taɓa tsammanin yarinyar za ta iya canzawa haka a ƙanƙanin lokaci ba. Ammi da Khalifa na gaba, Aisha na baya, ita da Rahama wadda ta shirya wai za su sauke ta a asibiti, tana so ta ga likita. Ya karanci Rahama amma wai ta karance ta tsaf, amma ta ƙyale ta, ta san me ta taka, tunda ta san Rahama bata taɓa yadda ta fita mota ta fita ba da motar ta ba. Lokacin da suka tada mota ita ne ta tafi, tana buƙatar ta yi haka, tana driving da kanta ne. Daga haraba Ammi ta tsaya tana musu Allah ya kiyaye, ta koma ciki, su kuma suka yo gaba da sauri. Ɗaya daga cikin yaran ya buɗe wa Khalifa bayan ɗaya daga cikin motocin ya shige. Aisha sai ta rufa masa baya, tana shiga ta rufe ƙofar bayan ta ɗage gilashin shashin da take wadda shi kaɗai ne a sauke. Gilashin ɗin ko ya sauke inda Da ke hannunta ta manna a fuskar ta wadda ya ƙara wa shigar gilashin da ke hannunta ta manna a fuskar ta ya ƙara wa shigar ta armashi da ƙwarjini. Ya fito da ainihin kyanta ƙwarai. Ta ɗau ta tsoke fuska kamar bata san me ake ba. Shi kuwa direba ganin Khalifa da Aisha sun shigo ne ya tada mota ya fara ribas domin fita daga harabar gida. Mamaki fal a zuciyar Khalifa yake dubanta. Tana ji a jikinta yana kallonta, sai ta tsuke fuska ta ƙi kallon inda yake. Yadda ya tsume ne, yadda ta tsume ta ci magani ne ya fito da ɗan ƙaramin bakinta wadda ya ƙara mata kyau sosai. Sai kawai ya ji hakan da ta yi ta burge shi, ya yi murmushi a ɓoye yana kaɗa kai. Daga jiya zuwa yau acting ɗin da take yi yana ji kawai tamkar da gaske take, har cikin jikinsa yake ji. Bai san me yasa yake yawan jin baƙin al'amura a kanta ba wadda bai da tabbacin na menene. Ƙaran wayar ta ne yasa ta jawo jakar ta gefe guda ta ciro wayar tata. Ƙawarta ke kiranta. Murmushi ta sake har kumatunta suka ɗan lotsa ta cikin farin ciki wadda ya ta ɗaga ta kara a kunne. Cikin yanayi na sabo da shakuwa suka soma gaisawa. Duk abin da take idon shi na kanta, yana karantar yanayinta kaf. A tsawon rayuwarsa bai damu da wata mace ba bare ya tsaya karantar ta baya ga amminsa. A yanzu sai gashi kuma ya ɗora hankalinsa kacokan kan Aisha. Idanuwansa ya janye daga ganinta ya limshe su. Wayar tasu ba ta ƙare ba ce, yana jin sautin muryarta cikin kunnensa ga baki ɗaya tana ratsa kowace gaba na jikinsa. Ya salam, abin da ya ambata a ƙasa ƙasa kenan haɗi da jan iyafis ɗinsa ya tusa a kunnensa don ya daina jin muryarta ko zai samu sassauci game da yadda tsigar jikinsa ke tashi. A haka suka isa airport. Ba su gama waya ba sai da mota ta tsaya sannan suka yi sallama da ƙawarta ta kan za ta kira ta. A tsorace take taka matakalar jirgi. Karo na farko kenan a rayuwarta da ta shiga jirgi, kai ta ma taɓa shigowa airport baki ɗaya balle ta doshi jirgi. Yana daga gefen ta ya lura da tsoron da yake tattare da ita. A hankali ya matsa gefen ta ya zura hannunsa ta kafaɗarta ya jingino da ita a tashi kafaɗar. Juyowa ta yi suka haɗa ido, ya mata nuni da ƙwayar idanun shi akan wasu ma'aurata da ke gabansu hannunsu cikin na juna. Kawai ta sauke ajiyar zuciya tana shakar ƙamshin turarensa wadda ya haura wadda har yau ta rasa da wani irin turare yake aiki, ko da wasa bata taɓa jin irin shi ba. Ya matse hannunsa cikin nata sanda jirgi ke ƙoƙarin tashi. Ta rufe idonta tana karanto addu'ar hawa abin hawa wadda hakan ya ƙara mata nutsuwa. Sai da komai ya daidaita, jirgi ta daidaita a sama, ta sauke numfashi ta buɗe idonta a hankali cikin na Khalifa. Giran shi ya ɗaga mata alamar tambaya, ta girgiza kai tana ƙara mai da idonta ta limshe su. Ƙarfe 11 na safiya suka sauka a garin Legas. Abinka da tafiyar jirgi, wasu motoci ne guda huɗu iri ɗaya sak da waɗanda suka ɗauke su a gida. Mai tambarin nan da ta lura da shi yana nan a duk motocinsa suna jiran su su iso. Ɗaya daga cikin motocin aka buɗe wa Khalifa ya shiga, Aisha ta bi bayansa. Daga bisani motar ta gyara tsayuwa ta fice daga airport da sauran da ke biye da su. Hankalinta na kan titunan da suke wucewa. Karin farko da ta taɓa barin jihar Kano kenan zuwa wata jiha ta daban wadda bata taɓa zuwa ba, sai dai kawai ta ji sunanta a baki. Sosai sosai garin Lagos ya burge ta, wedansu ya burge ta wadda take so ba kaɗan ba, dan a sannan suna samun saukar ruwan sama duk da bai kai bai kankama ba, amma hakan ya ƙara ƙawata yanayin garin da iska mai daɗi. Zuwa suka yi har bakin gate ɗin nan kuwa da suka je Joy Gate Hotel and Suite inda suka sauka wadda yake Latif Salami Street domin ya fi kusa da airport. A harabar hotel ɗin suka sauka inda suka dakata ita ce kaɗai in suka shige ciki. Wuri ne babban ɗaki ya musu bikin dama tun daga gida ya buɗe ƙofar yana kan gaba, tana biye da shi a baya har zuwa cikin ɗakin. Cikin 'yan mintuna ƙalilan aka shigo musu da abubuwan buƙata duka. Ki huta a nan, nan da awa 2 zuwa 3 zan dawo, kafin nan ki shirya za mu fita. Ok kawai ta faɗa tana gyaɗa masa kai. Akwai damuwa? Akwai damuwa ne? Ya tambaye ta, manyan idanun shi na kanta. Ta kaɗa kai alamun a'a. Ya juya ya fice yana ja mata ƙofa, idan shi na kanta. Ta bi ɗakin da kallo, ya mata kyau sosai kamar ba ɗakin hotel ba. Gefen gadon ta zauna tare da tunanin me za su yi a Lagos. Har yau bata san dalilin tafiyar su ba. Ta ciro wayarta ta kira Ammi ta sanar mata sun iso. Ta duba ta ga saura ta ga da saura kafin lokacin sallan azahar ya zo, sai kawai ta kunna tibin da ke ɗakin ta sauya tasha zuwa Arewa. Da misalin ƙarfe 1:30 na rana ta yi sallanta, ta buɗe abincin da aka kawo mata ta ci ta ƙoshi, sai ya ɗan faɗa mata ta je ban ɗaki ta wanke baki ta fito ta shirya cikin wani material mai shegen kyau da tsada.
Green color ne, amma fa mai ɗan ƙarfi ne, inda ta nannaɗe gashinta ta yi ɗaurin nan nata mai matuƙar kyau wadda gashinta ya ɗan zo gaban goshinta wadda ta yi wa adon pink. Ta kama jelarsa na baya kuma ta ɗaure wadda ya ɗan fito ta ƙasan ɗaurin. Sarƙa da ɗan kunne da kuma abin hannun da ta yi amfani da su duka set ne, sirara ne masu ruwan gold. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, fuskanta ma ya yi fresh. Gogewar da fatar ta ya ƙara kuwa wadda ya ƙara mata kyau, don dai kuwa ta tsaya gaban madubi ne inda ta tabbatar da komai nata ya yi daidai daidai. Tana shirin zama aka yi knocking na ƙofar, ta fasa zama ta isa bakin ƙofa ta buɗe da makullin da ta gani game da ja baya. Khalifa ne ya shigo hannunsa riƙe da tof na suit ɗinsa. Hannunsa ɗaya ko wayoyinsa ne. Kana ganin shi ka san ko ba a gaya maka ba a gajiye yake. Da kallo ya bi ta cike da nutsuwa ya ƙare wa adonta kallo. Ba ƙaramin burge shi ta yi ba da adon nan nata, ya ga kamar canza ta aka yi daga fitarsa zuwa dawowarsa, inda yana son ƙaryata haka amma zuciyar shi ta ƙi yadda. "Sannu da zuwa," ta yi magana cikin sanyinta tana mamakin yadda yau ya ware ido yana kallon ta kai tsaye. "Yauwa," ya amsa yana zama kan kujera game da cire takalmi da kuma safar kafar shi. Tana nan dai gefe tana wasa da yatsunta saboda yadda kallon shi ya mata nauyi, yayin da shi kuma ya ci gaba da satar kallon ta. Shiru ne ya ratsa, sai da ya rage kayan jikinsa ya tambaye ta me suka kawo mata, inda ta tashi ta ɗauko masa ta buɗe. "Zuba mini," yayi magana yana kallon lallenta da kamar kullum tura shi ake. Nan kuwa ta zuba mishi, yana ci yana ci sai da ya ƙoshi ya shiga wanka. Tana tsaye tana tsaka kallon maimaitin fim ɗin Hausa, Indiyan Hausa da Tauraruwa TV suke haskawa, ya buɗe ƙofar ya fito lulluɓe da tawul a jikinsa wanda ya ɗaura wani mai yalwa, amma duk da haka singallin ƙafarsa a waje yake. Ɗauke kanta ta yi da sauri tana jin wani irin mugun feeling a ranta. Ya jima kan daga bisani ƙamshin turarensa ya game ɗakin wadda ya haifar mata da kasala. Ta limshe idonta tana jin motsinsa a cikin ɗakin ba tare da ta buɗe ido ba, sai da ta tabbatar ya gama shiryawa. "Mu wuce ko?" Ya yi magana yana sa takalmi a ƙafarsa saɓanin wanda ya cire ɗazu. Sai a lokacin ta buɗe idonta ta gan shi ya yi mugun kyau a cikin kufta. Bata san me yasa idan ya sa manyan kaya sai ya koma mata tamkar wani basarake ba. Cikin mutuwar jiki da kasala ta miƙe ta soma nannaɗe nannaɗe jikinta da lafaya. Cikin mirror yake kallonta duk motsin da take yi. Shape ɗinta nan yana fita yadda ya kamata, irin shape ɗin da ɗaiɗaikun mata ne kaɗai suke iri da irin shi. Ajiyar zuciya ya ƙara saukewa can ƙasa, bai san me ke damun shi ba, bai san me yasa baya iya controlling na idanun shi da kanshi a kanta ba. Wannan takaitacce kenan. A tare suka jera har zuwa bakin motocin da suke fake. Ga mamakinta da kanshi ya buɗe mata gaban mota, sai ta ɗaga kai ta kalle shi, suka haɗa ido. Shi ma ya kafe ta da ido ya mata nuni da hannun shi akan ta shiga. A hankali ta zura jikinta kafin ta sa kafafunta ya mai da marfin mota ya rufe ya zagaya. Ta ga ya shiga shashin direba. Ga mamakin ta ya sa makulli ya tada mota, da alama dai yau da kanshi zai yi driving. Duban shi take da mamaki, ya waiwayo suka haɗa ido. Giran shi ya ɗage mata. Meye na ci ban baki ba? Kar fa ki cinye ni da wannan kallo haka tun ɗazu. Kunya ne ya kama ta, ta kau da kai tana yunƙurin danna murmushin da ya subuce mata. Cikin salon kare kai ta ce, "Da wani ido ka san ina kallon ka? Ni me zan kalla ma?" Ya tada mota yana ba ta amsa, "Abubuwa da yawa mana." "Kamar menene?" ta tambaye shi da murmushi, fuskanta na kallon windon mota ta yadda ba zai ga fuskarta ba. Idan kin isa ki juyo ki kalle ni in baki amsa. Tilas murmushin da ke kan fuskanta ya subuce mata, bata yadda sautin shi ya fito ba. "Ki dai rage kallo na, kar ki je ki soma sona bayan ni kuma na riga na sai da ke." Dakewa ta yi jin abin da ya ce, saboda ita bata yi korafin yawan kallon da yake mata ba, shi zai yi korafi. Shiru ne ya ci gaba da ratsawa a motar, baka jin komai sai tashin karan AC da yake aiki a cikin motar. A wani awanni da suka wuce suna ta tafiya a haka suka yi ta wuce anguwanni kala-kala. Sun yi nisa kaɗan ta ji ya yi gyaran murya, "Aisha." Ya kira sunanta cikin wani irin salo da sautin lafazin da ya fita wadda ya tilasta ma duk wadda aka yi ma wannan kira ya juyo ya kalle shi. Sunan ya yi matuƙar daɗi da tsaruwa a bakinsa, sai ta ji ba wadda ya iya kiran sunan kamar shi. Ta yi mamakin yadda ya iya kiran sunan nan kai tsaye, duk da dai sanin sunan amminsa ne. Kin san duk wani ɗan adam da kika gani a rayuwarsa wadda ya cimma nasara yana da nashi tarin ƙalubalen da ya taɓa fuskanta a rayuwar shi, wadda babu mutumin da ya rayu ba tare da ya fuskanci wata ƙalubale ko damuwa ko matsala ba. Ko da kuwa ya wadata da komai a rayuwa, ba zai rasa wata larura ba. Haka ne, ta gyaɗa kai tana yadda da duk lafazinsa wadda ke fita daga bakinsa. Haka ne, ta furta.
Dukkan nasara da kika ganta tana tare da ƙalubale, haka zalika idan kana son ka cimma nasara sai ka jajirce, ka yi tafiyar ruwa da duk wani ƙalubalen da zaka fuskanta. Sai ka ɗauki wannan ƙalubalen naka tamkar wani mataki ne ko kuma wani tsani ne da zai maka jagora zuwa ga cimma nasarar ka kafin ka yi nasaran ɗin. Kai tsaye kai ta ƙara gyaɗawa ko zai ce wani abu. Babu abin da ya ƙara ce mata har suka isa wata unguwa inda ya rage gudun motar shi ya soma gangarawa cikin layin wadda ba shi da kwalta. To fa. Unguwar yana da matuƙar kyau daidai misali, haka zalika gine-ginen da suke unguwar ma suna da kyau, babu cunkoso ko hayaniya mai yawa wadda bata zaci haka ba. Ta ɗauka yadda take ji ana cewa cunkus ɗakin tsumma, ta zaci ko ina haka yake. To sai dai ta gama ƙarewa unguwan ɗin kallo sannan ta waiwayo ta dube shi, ashe ita yake kallo shi ma. Bayansa yana jingine da sit ɗin da yake zaune, ya ƙara kiran sunanta karo na biyu wadda ya sa tsigar jikinta ya tashi, wadda ni kuma nake cewa alhamdulillah. Nan zan dakata, mu je zuwa kashe na gaba.